Yi koyarwa a unguwar Rimi. Daga nan, bayan na yi karatu ne aiki, na dawo koyarwa a makarantar sakandare babba ta Sharaɗa. To gaskiya a lokacin na goge, na ƙware, musamman akan harkar jagoranci da ba da shawarwari na yara daga matakin da suke har su dire a jami'o'i ko makarantun fasaha ko makarantun koyarwa, colleges of education. Ta ya za mu nuna musu hanya, ta ya za su kai gaci? To a haka ne da na yi ritaya, ni kuma na buɗe kamfani na jagoranci da ba da shawarwari, Kofar Nasara Guidance and Counseling Enterprise, wanda a yanzu mun kai shekara zuwa 5 ko 6 muna gabatar da wannan. Muna ziyartar makarantu daban-daban, da na kuɗi da na gwamnati. Muna nuna wa yara matakin karatunsu, mai gwamnati ta shiryo policy, ƙuduri akan ilimin 'ya'yanta na Najeriya. Mun fahimci wannan, muke gabatar da shi. Misali, gwamnati ta yi ƙuduri akan lamba da ta ba wa ilimin gaba ɗaya na 'ya'yanta na Najeriya, 934, tsarin ilimi a Najeriya. Shekara 9 za ka yi a lower basic, ƙasa kenan, primary 1 to 3, middle basic, primary 4 to 6, upper basic wacce aka rushe, basic 7, 8, 9, wanda junior secondary 1, 2, 3 email. Sannan sai kuma shekara 3 a senior secondary school, sai shekara 4 ƙaramin karatun digiri da zai mutum zai ɗalibi zai. So muna haska wa ɗalibai niyyar sana'o'i da take akan waɗannan matakan: wace sana'a ce akan department na business, wace sana'a ce akan department na science, wace sana'a ce akan department na art da kuma 'yan technical. Sabon jadawalin wacce gwamnatin Najeriya ta yi na sabon curriculum ya ba da haske, an shigo da sana'o'i burjik a sabon tsarinsu. Akwai koyar da sana'a da za a kan haɗa solar, akwai sana'a da za a kan akan livestock farming, shine kiwon dabbobi, akwai kuma horticulture da crop production, kayan marmari da abun nan da shuke-shuke. Waɗannan su ne gwamnati ta tsaro a kai za a koya wa yara in sun sauka a karatunsu na sakandare. Ta yaya za ka yi musu jagoranci su san me JAMB, me jarrabawar JAMB, me JAMB take nufi? Ita ce take sada ɗalibi da jami'a. Malamai da ana ba su horo, training, yanzu kuma gaskiya ta yi karanci training din nan. Shi sa ni a matsayina na counselor nake ba wa gwamnati shawara, dan Allah dan Annabi a koma ba wa malamai shawara, musamman malaman da aka sa ofishin guidance and counseling, a horar da su su ci gaba da horar wa yara. Lokacin da abin da ya ba mu sha'awa, muna makarantar horon malamai, har so muke mu fito da zeal mu koyi yadda za mu dinga koyar da yaran nan. Malaminka a sakandare, malaminka a ina, ba zan manta da murgayi Alasan Dawaki ba. Ɗayan Allah ba ya ɗora man larura, Umar Muhammad Kan Karofi. Waɗannan su suka horar da mu har muke sha'awar karatu, har muka fito burinmu mu zama malaman makaranta, kuma Allah ya sa mun zama. Kayan aiki koya muka nema, banda wanda za mu ƙirƙiro mu nuna wa yara, wallahi ba matsala. Kowa i karatu da a shekarunsa irin nawa ya san in exercise ya ƙare a makaranta ya ga ake a bashi sabo. Mun ɗari akan yaro mu riƙe hannunsa mu koya mar karatu, ya san me ma'anar karatun nan da yake, domin ya girma a sha'awar karatu, ya gina a harkar karatu, ya kuma iya karatu da rubutu. Wannan shine abun sha'awa.
Kamar to ya za ka auna harkar gudanar da rayuwa ta malamin?